Ne guda ɗaya. Ko da kun zanto mabambanta a shari'u saboda bambancin zamani da bambancin wuri da bambancin halitta da Allah ya yi muku, to amma abin bautar naku ɗaya ne, kuma shine mai shar'antawa. Bambancin shari'ar Annabi Musa da ta Annabi Isa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar furo ba tana nuna cewa kowa yana da abin bautarsa daban ba ne, abin bautarsu guda ɗaya ne. Ce fa ilahukum ilahun wahid. Illa iyaka kowace al'umma kuma an sanya mata hanyar da za ta yi bautar, amma wanda za ta bautawa ta tsantsanta bautar gare shi shi ɗaya ne. Don haka kada a fahimci faɗar Allah wa likulli ummatin ja'alna mansakan, a fahimci cewa kowace tana da addininta. Addini guda ɗaya ne da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi gaba ɗaya. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Wannan shine abin da Allah ya shar'antawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shar'antawa Nuhu, yayi wahayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wasiya da shi ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, an aqimu ad-din, su tsayar da addini shine tauhidi, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarrabu a cikin wannan tauhidi. Saboda haka asasin addini guda ɗaya ne, shine bautawa Allah shi kadai wanda ya halitta kuma wanda yake kula da abin da ya halitta ta hanyar azarta shi da ba shi ci da sha da dukkan abin da rayuwarsa take buƙata. Don haka shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan batun shari'a kuma kowace al'umma tana da nata shari'ar da tsarin rayuwa. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ce kowanne daga cikin ku mun sanya masa shari'a da kuma tsarin rayuwarsa. Har aka zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara masa wato shari'a da kuma tsarin rayuwa guda ɗaya wanda kowa shi zai bi. Duka annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya raya su zuwa lokacinsa, to dole za su bi shari'arsa. Wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Nabi rantsuwa da Allah wanda ransa yake a hannunsa cewa da Annabi Musa yana nan da rai babu abin da zai yalwace shi illa ittiba'i, face ya bi ni. Saboda annabawa duka sun haɗu a tushen addini guda ɗaya, shine aqida, qawaidul islam guda ɗaya duk sun haɗu a kansa. Shahadatu an la ilaha illallah, shahadatu ash-shahada bir risala, manzanci, hadda manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa, da Allah ya karɓi alkawarin annabawa duka sai sun yi imani da manzo da yana nan, wato da za su riske shi. Sannan kuma abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara wal qadari khairihi wa sharri, duka waɗannan abubuwa sun yi tarayya a kansu. Don haka inda suka saba shine maganar shari'a. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala da cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. La ilaha illa ana fa'budun. Babu wani manzo da muka aiko gabanin ka face mu masa wahayi cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai ni, don haka ku bauta mun. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun aika mata da manzo yana faɗa mata cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-anbiya'u auladu allat, ko kuma ikhwatun min allat, ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Annabawa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ƴaƴan kishiyoyi ne ko ƴan uwa ne da suke da iyaye daban-daban, iyayensu daban-daban amma addininsu ɗaya. To haka annabawa suke. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala bayan ya gaya musu cewa kowace al'umma ya sanya mata abin da za ta kusanci Allah da shi na bauta, da inda za ta bauta masa, da sanda za ta bauta masa, sai kuma ya ce fa ilahukum ilahun wahid. To abin bautarku kuma ɗaya ne, babu bambanci, kuma shi kaɗai ne mai shar'antawa. Shi ya shar'anta abin da ya bawa Annabi Nuhu alaihi salam.
Abinda ya bawa Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duka sauran annaba, duk dai shi kaɗai ne mai shar'antawa, kuma shi kaɗai ne ake bautawa. Sai Allah ce falahu aslimu, don haka gare shi shi kaɗai ku miƙa wuya, ku miƙa wuya, ku tsarkake ibadar ku gare shi shi kaɗai, ku miƙa wuya ta hanyar ku yi masa ɗa'a, ɗa'a ta gaba ɗaya, ɗa'a ta bai ɗaya, ku ƙanƙantar da kanku ga hukuncinsa, da abin da ya hukunta ku karɓe shi hannu biyu ba tare da jayayya ba. Wannan an ƙaddamar da aljar wa majrur walahu don a nuna hasr, yana daga cikin siyagul hasr taqdimul jar wal majrur. Walahu falahu aslimu, falahu aslimu, gare shi kadai za ku miƙa wuya, za ku saduda, za ku sallama. Ibnu Ashur cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir yana cewa al-Islam al-inqiyadu tam, musulunci shine cikakkiyar miƙa wuya. Wa huwa al-ikhlasu fi at-ta'a, shine mutum ya tsantsanta biyayyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, ya zanto yana yin ayyukansa ne dan Allah, ba dan yabon wani ba, ba dan tsoron wani ba. Ma'ana ai la tukhlisu illa lillah, kada ku tsantsanta wani aiki sai ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Ku bar dukkan wasu abubuwa da kuke yi da sunan aikin hajji a jahiliya wadda kuke yin su don wani Allah, ku dawo ku yi su don Allah. Fatruku jami'al manasik allati uqimat li ghayri Allah, duk wasu abubuwan aikin hajji da ku Larabawa kuke yi ba don Allah ba, kuke yi wa gumakan ku, to ku bar su, ku zo ku riƙe biyar Allah subhanahu wata'ala. Wala tansuku illa fil mansak, kada ku yi wani aiki ba a gurin da Allah ya ce ayi ba, alladhi ja'alahu lakum, wanda shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku cewa anan ne za ku yi bautar Allah. Wannan duka Allah subhanahu wata'ala yana shagube ne ga mushrikai, yana raddi ne ga mushrikai akan abin da suke yi da sunan bautar Allah da bautar gumakansu. Sannan sai Allah ce wa bashiril mukhbitin, kai albishir ga masu kankantar da kai. Anan al-khitabu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana dawo da maganar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya albishir da samun alkhairi na duniya da kuma alkhairi na lahira lil mukhbitina, ga masu kankantar da kai, alkhadi'ina lillah, alkhashi'ina lillah, almutawadi'ina, almutma'innina lillah, masu kankantar da kansu ga Allah, masu khushu'i da nutsuwa, masu kankantar da kai da tawalu'u domin Allah, masu miƙa al'amarinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kalmar al-mukhbitina, al-ikhbat, duk an fassara ta da waɗannan ma'anoni. An fassara ta da al-khudu, al-khadi'una lillah, an fassara ta haka nan da at-tawadu, kaskantar da kai, an fassara ta da al-khushu, an fassara ta da sallah kanta, an fassara ta da al-mutma'innin, masu nitsar, wato nutsuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A wanda duka ya zo daga cikin tafsirin magabata, wanda duk wani ɓangare ne na ma'anar, kowane na faɗa wani ɓangare na ma'anar al-mukhbit. Asarin al-khabt shine al-mawdi'u al-munkhafid min al-ard, gurin da yake kwari shi yake kira al-khabt. Al-mukhbit shine wanda ya gangara wani guri mai kwari. Al-Khalil Ibn Ahmad al-Farahidi a Kitabul Ayn ya fassara al-khabt da shine al-muttasa' min butun al-ard, al-muttasa' min butun al-ard, wato ramukan da suke da faɗi, gangara cikin ƙasa wanda yake da faɗi da yalwa. To muka ɗauki ma'anar al-ikhbat, za mu ga duka ta ƙunshi waɗancan ma'anoni da waɗancan malamai suka fassara. Domin mutumin da zai yi tawalu shine wanda ya sauka ƙasa, wanda ya sauko ƙasa, bai ɗaga kansa ya nuna ya fi kowa ba, ya yi wa ƙasa da kansa, kamar wanda ya shiga ya gangara ya shiga rami. Haka nan wanda yake al-mutma'in, wanda yake a nitse, shi ma ya yi daidai da wanda yake shiga cikin gangare, zai tafi a cikin nutsuwa, ba zai tafi da rashin nutsuwa ba. Haka nan in ka duba al-khudu, kankan da kai, shi ma wanda yake mai kankan da kai daidai yake da wanda shi ma Yake gangarawa a wani guri wanda yake da kwari, ba kamar wanda yake tafiya akan gurin da yake fili fetal ba. To duka waɗannan sun shiga ƙarƙashin al-ikhbat. Shi yasa malamai suka yi wannan fassarori daban-daban cewa wa Bashir al-mukhbitina shine kai albishir ga masu ƙasƙantar da kansu, masu tawalu'u, waɗanda ba sa nuna jiji da kai. Abinda ake nufi da al-mukhbitin ana su ne muminai, domin su suka sifantu da sifar tawadu'u da sifar ƙasƙantar da kai, domin sifar ƙasƙantar da kai sifa ce ta mumini. Ba a san mumini da jiji da kai ba, da nuna isa da ainihin takabburanci, girman kai, ba a san mumini da wannan ba. Mushriki, kafiri shi aka sani da girman kai, saboda baya tunanin akwai wani abu sama da shi, baya tunanin akwai wani abu sama da shi, yana ganin shi ya kai ya isa. Allah ya ce kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake toshe zuciyar dukkan wani mutakabbiri mai nuna girman kai, jabbar, wanda yake mai tsaurin zuciya. Yana daga cikin tafsirin da aka yi wa mukhbiti, su ne waɗanda ba sa zaluntar mutane, in an zalunce su kuma suna yafewa, wato ba sa ramuwar gayya. Yana da cikin tafsirin da aka yi wa al-ikhbat, kamar yadda Ibn Abi Shayba da Al-Baihaqi suka ruwaito. Ibn Abi Shayba a cikin littafin Al-Musannaf, Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, sun ruwaito daga Amr ibn Aus yake cewa al-mukhbituna alladhina la yazlimuna an-nas wa idha zulimu.